بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 9 ga watan Shawwal, hijira 1442, wanda yake daidai da 21 ga watan 5 2021, a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na shida a nan anguwar Fantami Yamma, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ji kan mu'assisinta a Sheikh Ismaila Idris, Allah ji kan sauran maluma da suka gabata, mata da maza da iyayenmu, sauran shugabanni da kan shugabanmu na ƙasa, ban malamai na jiha da shugabanninmu na ƙananan hukumomi da rassa, muna musu addu'a Allah ya shige musu gaba. Mu da su duka Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Bayan mun yi dogon hutu na tsawon satuttuka da yawa kamar 7, kuma muna gode ma Allah maɗaukacin sarki da ya ba mu tsawon rayuwa da lafiya har Allah ya sake nuna mana wannan lokaci don ci gaba da aiki ba hutawa sai lokacin da muka zan ba nan. In an tambayi magabata matal istiraha, ta idza wada'ta ihdal qadamayka fil janna. To shi ya kamata a huta, sai a ce in ka sa kafar ka ɗaya a gidan aljanna to lokacin hutu ya zo. Amma matuƙar baka ji ka shiga aljanna ba, gaskiya bayanin hutu bai tashi ba. Muna kuma amfani da wannan dama iya mutanenmu addu'o'i, Allah maɗaukacin sarki ya saka musu da alkhairi. Ayyukan da aka yi na tafsiri a wurare daban-daban wanda suka ba da gudunmawa, musamman tafsiri a nan, Allah Ubangiji ya kuwa kyakkyawan sakayya da alkhairi. Ɗawaniyoyi da mutane suka yi a sassa daban-daban, muna roƙon Allah ya musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Ayyukan da mutane suka gabatar kafin Ramadan ɗin da cikin Ramadan da lokacin sallah duka muna roƙon Allah ya karɓa mana. Kuma Allah ya sa kada mu zama cikin mutanen da suka ɗauka lokacin bautan Allah a Ramadan ne kadai. Bi'sal qaumi la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. An ce tir da mutanen da ba su san Allah ba sai a Ramadan. Mu alhamdulillah alama ta nuna mun ɗauki watan Ramadan wata ne kawai na bonus kawai. Yanzu aka ce an buɗe kasuwar baje koli, sai aka ce jama'a buhun masara 5,000 5,000, buhun shinkafa 10,000 10,000, Allah ya nuna wannan ranar. Yalon man gyaɗa 1,500, buhun siminti 250. Haji ko? Gaskiya ne. Da kowa ya tunanin zai muhallinsa kenan. Eh, duk da kabbaran da kaji kowa ya tunanin ashe zan yi muhalli kenan. Aka ce yudi da kasiya duk sun sauko sun koma 53,000 uku. To kaga duk wa'annan ai tabarakallah masha Allah. To shin jama'a idan aka ce wannan kasuwar za a yi ta na rana ɗaya ne, ka sayi shinkafa, ka sayi masara, ka sayi duk abin da za ka saya, daga nan kuma shikenan masara ta sake koma 18 ɗinta, shinkafa ta koma 40 da kaza ɗinta, siminti ya koma 4,000nsa, waye ya koma. Shin to zai hana ka ci gaba da saya? Ba zai hana ka ba, don dole sai ka ci abinci. To haka ya kamata ka ɗauki Ramadan. Wannan wani bonus ne aka bayar. To ya wucewansa kada ya sa ka ɗauka a shikenan tun da na jiga na je baje koli ba sake cefa ne, baka isa ba, eh ka sake. To ka ɗauka yanzu wancan wani bonus ne Allah ya bani cikin sauƙi, gara ɓaza ta zo na kakandama, na ɗibi da yawa na tara. To yanzu lokacin garaɓasar kuma ta wuce sai baɗi. To sai kuma in ci gaba da fama har yanzu, fata na Allah ya sake kai ni wancan lokacin. Ina fata mun gane wannan. E gaskiya jama'a sun yi addu'o'i kuma muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya karɓa mana. Allah maɗaukacin sarki ya sa mana shi a mizani. Matsaloli da muke ta samu kuma na rashin tarbiyya, Allah ya gyara mana. Kowa ya je ya sake dubawa kuma Allah ya gyara mana. Duk rashin tarbiyyar nan daga cikin gidajenmu ai yake fitowa. Duk yarinya da ka gani ko yaro akwai in dare akwai inda zai je ya kwana. To daga can tarbiyyar take kenan.
Kenan iyaye su za su fara a fito waje, a je makaranta, abun nan a gyara. Kuma wallahi tallahi gaskiyar magana shine, kana son tarbiyya sai ka kama hanya huɗu. Babba dai na farko kan yin addu'a. Domin kaga ai iya wa'azi ne baka fi Annabi Nuhu ba, dan sai lalace. Kaga sai ka ta addu'a. Na biyu, Allah ka ɗauki ɗanka ka kai shi ajin da ake yin haddan Alƙur'ani. Mai haddan Alƙur'anin nan zai sa ya zama mutumin kirki, kuma zai samu abokai na kirki. In ka zo masallacin nan ɗaya kenan, ka je masallaci na biyu, ka je na ɗaya, sai ka ga matasa birjik suna itikafi. Yara ne da aka sa su suke karatun Alƙur'ani, suka samu abokai irinsu har suka ga su killace kansu su yi itikafi. Jama'a, wannan alheri gare su da alheri al'umma da alheri wa iyaye bai samu ba? Ya samu. To kai ɗanka wajen haddan Alƙur'ani, ka nuna masa tarbiyya, ka bi da addu'a, ka koya masa sana'a. Wa'annan abun in ka yi, wallahi sai Allah ya tausaya ma. Ka yi addu'a, ka kai shi wajen haddan Alƙur'ani, ka nuna masa tarbiyya, ka nuna masa sana'a. In Allah ya yarda, da wuya ka same shi cikin halakakkun mutane, in Allah ya yarda. Amma fa in aka bar yaran nan sakaka, motsi kaɗan yaro shekara 10, 11, 12, 13, 20, ka ce ya fi ƙarfinka. Amma in ya ɓata maka rai ka ɗauki sanda kuma sai an ƙwace shi, kai sai bai fi ƙarfinka ba. Ko ba haka ba ne jama'a? In yayi laifi ka ɗauki sanda sai an ƙwace shi, amma a kai shi makaranta ka ce wala ya fi ƙarfinka. Wannan abun akwai gaskiya a ciki? Ba gaskiya a ciki. In dai a laifi bai fi ƙarfinka ba, to ya kamata ya ji sanda ya tafi hadda. Nawa suka ji sanda suka bi hadda? Nawa suka haddace Qur'ani a gidan yari? Ha? Da yawa sun haddace Alqur'ani fa a gidan yari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana yi wa wasu mutane dariya. Shine wanda za a kai shi aljanna a daure. An yi an yi bi Allah ya ki, sai da ya ji wahala sai ya bi Allah ya daku. Sai Allah yana masa dariya, to kai an ja ma aya da hadisi kaki, yanzu ka da ku ka bi ni, ka shiga aljanna, to shiga. Allah yana masa dariya. Allah Ubangiji ya ganar da mu. E, kun ga abubuwa yanda suke zama mana. Allah Ubangiji ya gyara mana. Ina tuna wani hadisi kafin mu ci gaba da tafsiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum athnab al-baqar wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaikum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Wannan gargaɗi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi cewa idza tabaya'tum bil'ina, yan kasuwa idan kuka koma saye da sayarwa kuka halatta al'ina, shine wata kana saye da turmin zani, kana saye da buhunan masara, kana saye da mashina, kana saye da duk wani abun da ake sayarwa, ne zo ya ce maka don Allah wane ka taimake ni ka bani bashin 5,000. Ce ba 5,000, amma ga wannan zanin kudinsa 5,000. Ce a to shikenan ba ni in je in siyar. Ba ce to kawo zan siye shi 4,000. Ana siyar ma. Ya ɗauki yanzu kenan kaga an bashi 4,000, shi kuma zai dawo da nawa? Zai dawo da 5,000. Wannan shine ake ce masa ina. Idan 'yan kasuwa suka koma wannan, kai ba 'yan kasuwa kaɗai ba, duk wani mai alaƙa da wannan, manzon Allah ya kira masu kasuwanci don su suka fi yin wannan. Ce bai da kuɗi tsaba, amma ga wannan daidai da kuɗin. To kai kuma kuɗi kake nema, me za ka yi da zani? Ɗaura za ka yi? To ɗaura za ka sa, to ga kuɗi 4,000, amma za ka dawo da 5,000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce in al'umma suka koma wannan, me yasa aka fara da 'yan kasuwa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wa 'yan kasuwa gargaɗi. Yana tafiya zai tafi idi, sai ga 'yan kasuwa ana ta hada-hada. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya kalli cikin kasuwa, ya ce inna tujara yub'asuna yawmal qiyamati fujara. Manzon Allah ya daga murya da ƙarfi ya ce ya ku 'yan kasuwa, Ranar tashin alkiyama duk fajire za a tashe ku. Kowa dole ya tsaya ya mimmike wuya, sai ce illa man ittaqallaha wa barra wa sadaqa. Sai dai wanda ya ji tsoron Allah a kasuwanci ya kiyaye. Wa barra, wasu malamai suka ce wa Allah biyayya. Wa barra, wasu malamai suka ce ya san yadda ake kasuwancin bisa ga nagarta. Wa sadaka, yayi gaskiya a cikin maganganunsa a kasuwanci. Ce buhun nan ka gan shi yanzu ba aka sauke shi a mota, sai ce an taya shi 40,000. To an taya 40,000 kan ya hana kenan, yanzu sai nawa zai kare? Haka aka taya, ce wallahi haka aka taya. Idan ma sadaka hada, ko ba haka ba? Shi da kansa yasa manzo Allah ya ce ‘yan kasuwa za a tashe su fujjara. A wani riwayar sai ya ce inna tujjara humul fujjar. ‘Yan kasuwa to su ne kawai fajirai. Aka ce kai ya Rasulallah, ba Allah ne ya halatta kasuwanci ba? Ya ce haka ne. Ce amma suna yin magana su yi ƙarya, suna yin kaza su yi kaza. Sai manzon Allah ya ce su kiyaye. Sai ya ce ‘yan kasuwa, ya ce innal bai'a, kun ga wannan saye da sayarwar da kuke yi, to yana da matsaloli guda biyu. Na farko, kuna yin rantsuwa ku yi ƙarya, kuna yin kaza kaza. Sai manzon Allah ya ce fashubuhu bis sadaqa. Wannan allahu da kuke a kasuwanci, wannan abubuwa, to ku gauraya shi da yawan yin sadaka. To jama'a, in ka shiga kasuwa ta kowane ɓangare, ba ina magana da kowane ɓangare guda ɗaya ba, su kaɗai sun isa su janyo mana duk rigingimun da muke ciki. Ka shiga kasuwa kawai, mugunta ta koma kasuwa, fitintinu sun koma kasuwa, gishu ya koma kasuwa, zalunci ya koma kasuwa ta kowane ɓangare. A mahauta nawa suka karye yanzu? Ba iyaka. To sai na hira da wani mahauci, ya ce su suka karye kansu da kansu. Ya ce saboda menene? Saboda tsabar mugunta da ha'inci, sai a ɗauko wasu allurai a yi wa saniya da in ka ganta za ka rantse da Allah wannan zunzurutun nama ne, wanda da kuma zai siya ne ya tirke wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, wanda in ka ga katuwa katuwa ce, in ka ga shamulalliya shamulalliyan ne. Kuma za ga katuwa sai an fasa gaba ɗaya, bayanin a yi riba kan babu, sai dai a faɗi. To ɗaya ya karye, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, wanda ya san abun shi ya zo ya haɗu, sai aka taru aka karye juna. Inna tujjarahumul fujjar. Kar ka duba shaguna, ka shiga ta ko ina ka gani. Yaron shago in yayi shekara 7, 8, 9, 10, mai gidan shi ya kira shi cikin dare, je ga 100,000, je ka. Ma abun da ya iya banda wannan, je ka da 100,000. Jama'a, 100,000 me za ta yi masa? Babun da za ta yi. Kuma idan yanzu abun da aka koma, yaron shago kai kake kula da shago, kai ne mai zuwa sari, kai ne mai yin komai. In Allah ba ya taimake ka ba, sai ya haɗa mai gidanka da yara kangararru, zo su ɗauki kuɗi, shagon ubansu ne, yana jin tsoronsu. In suka ɗauki kuɗi ka musu magana, uwarsu ta zo ta hura baban wuta da shagon ubansu ana musu abun nan. In ka bar su suka ɗauka, a ce kai ne ɓarawo. Ko ba haka ake ba? Wannan duk 'yan kasuwa ne suke wannan. Ɗan kasuwan da yake rabuwa da yaronsa ya masa da gaske daidai, wallahi 'yan kaɗan ne, 'yan kaɗan ne. Kada ya kuskure ya ɗinki, kada ya kuskure ya aure, ya sayi fege kuɗi na ya sata, ya yi kaza. Ba wani ce ba masu satan ba, ba wani ce ba masu barna ba. To amma kuma mafi rinjaye manyan ba su kyautatawa. To kaga wannan wajibi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya fara da su. 'Yan kasuwa, 'yan kasuwa, akwai wanda in zai samu kuɗi duk kowa ya shiga uku, to yana murna da wannan kuɗin da ya samu. In zai samu kuɗi kowa ya shiga uku, yana murna da wannan kuɗin da ya samu. Jama'a, rahimallahu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza qada, samhan idza iqtada. Allah ya ce Manzon Allah ya ce Allah kai jin kai ga mutumin da in ya zo sayarwa cikin sauƙi, in ya zo saya cikin sauƙi, in ya zo karɓan bashi cikin sauƙi, in ya zo biya cikin sauƙi. Jama'a, ita shari'a ta ce kasuwanci dukan hanci ne. Kawai da ya fi ka hikima ya daki hancinka. Ma daidai ne ya sayi wannan wayar 100,000 ya sai da ita 500,000. Wannan duk riba ce. Kar wani ya ce riba ne, ba riba ba ne wannan. Riba sunanta. Amma jama'a, an samu samhu a ciki, an samu sauƙi a wannan fi sabilillahi. Ya tausaya, yanzu in shi kaɗai kawai ya tara kuɗi ya samu kuɗi, sai me? To ‘yan kasuwa, ga dai abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Idan suka gyara suka yi gaskiya, yanzu a harkar masu taki akwai masu ha'inci, a harkar masu manja ha'inci, man gyaɗa, ko ma meye ma, ba shi na tsaya lissafa ba, duk inda ka bi a harkar kasuwanci to matsala ta shiga. Komin wa'azin da za ka yi wa wani cewa in aka sai da kaza an sai da haram, masu sai da ƙwayoyi ko menene, komin wa'azin da za ka yi, ko za ka kwan dubu kana karanta Alƙur'ani kana fassarawa, ko ka tona kabari ka zauna a ciki kana karanta masa aya, inda zai samu kuɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa sai yayi. Kuma abun mamaki, sai mutum ya fara tashin kuɗin sai ya mutu. Sai ya mutu ya bar biliyan 3, biliyan 2, miliyan 100 kaza. Ba haka ne ko ba haka ba? ‘Yan kasuwa, akwai wani ɗan kasuwa guda ɗaya a Najeriya nan wanda na sha ji a gidan rediyon Kaduna, Allah ya ji kansa, sai a ce ya fidda zakkan miliyan 37. To wallahi a wani gari, ba a can garin ba, akwai wanda yake fidda zakkan sama da miliyan 37 ɗin a wani gari. Amma wancan abin da suke faɗa suka ce ai ba mai kuɗi ba ne, ɗan dako ne. To ɗan dako ya fidda miliyan 37 zakka, mai kuɗi nawa ya kamata ya fitar? To jama'a, waye a nan ya samu zakkan miliyan 1? Amma kuɗin yana wajen waye? Yana wajen masu kasuwanci. To ka san me yake faruwa? A wani garin akwai wanda yake iya fidda zakkan miliyan 100 a wani garin. To amma in tsakani da Allah miliyan 100 aka fidda zakka, da waɗanda suke kewaye da shagonsa da makwabta, ya kamata su ji wannan labarin ko bai kamata ba? ‘Yan kasuwa nawa suka karye wanda jarin 500,000 zai dawo da shi? Wani fayo in ya samu jarin 500,000 har a yi sallan asubahi, wala shi zai fara zuwa masallaci idansa gau. Don yanzu yana ga daren ma yayi yawa, tawaye ya fita yana ga yayi kuɗi kawai. To miliyan 100, 500,000 biyar, in aka miliyan 100 a raba 500,000, mutum nawa za su samu? Jama'a, mutum 200 in suka samu jari, ko gwamnati ta yi wannan, za a yaba gwamnati ko ba za a yaba mata ba? To kai ka samu labari, ka samu wani wanda ya samu labarin wanda ya samu? To na maka maganar mutum ɗaya ne, kuma akwai wani, kuma akwai wani, kuma akwai wani. Me suke yi? Kwastoma na ne wannan ko? To yana zuwa yana sarin kayan miliyan 30. To shi kenan, ku ba shi zakkan miliyan 25, mu riƙe shi, kuɗin wajenmu zai sake dawowa. Ba sauran miliyan 75 ba? Akwai wancan kuma, kun ga shi ya girma a wurin, bayan shi ɗin ma shi ma har ana zuwa ana sari, ku ba shi miliyan 40 shi kam. Yanzu sauran mana nawa? Sauran miliyan 2.5. To ku sa musu 1,000, ku je bakin masallaci ku ba su. To da yadda suke bata kenan. Ai akwai masu yin ta gaske suna fitarwa. Wannan daidai ne? Daidai ne? To duk da cewa wa'azi akan zakka yana da wahala, yana da wahala, ma wallahi za mu yi, za mu faɗa, dole ne mu faɗa. Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris da ya tare malamai a ƙarshen rayuwarsa, ya ce watan kun daina yin zakka dan kar a ce kuna so a baku ko, to ni zan yi.
Wa'azi akan zakka. Ce to ni zan yi. Jama'a, ba rukuni ba ne? Daidai ne mu yi wa'azi akan aikin hajji, ayi wa'azi akan sallah, wato an rena su kenan. Ayi wa'azi akan azumi, sai a ce zakka a tsallake, daidai ne? Kuma daidai ne a ƙi faɗin yadda za a raba ta? Wallahi ba daidai ba ne. Wannan faɗa ne sauke nauyi. Wani in ya ji wannan, in ya dinga zagin ka, lada biyu kenan. Ga ladan ka masa wa'azi, ga ladan ya sauke ma laifi. Wani kuma in ya ji ya gyara, lada biyu, ga ladan ka masa wa'azi, ga ladan ya gyara. Wallahi ta ko ina sai an ribata. Aka je ka ga a kasuwa a layi, an san wannan mutumin, mutumin kirki, bawan Allah, ga iyali, ya iya kasuwar. Wallahi tallahi ba wanda zai iya ɗaukan zakka. Ba wani wanda zai yi tunani cikin al'umman nan ya ce wane kawo kawo mu haɗa mar ya fara motsi. Tsabar muguwar mugunta da ke cikin zukatan wasu 'yan kasuwa. Wallahi tallahi ba wanda zai yi tunanin wannan shawarin, ko ya yi tunani ta faɗo masa a zuciya, wallahi sai ya danne ta, ba zai fitar ba. Wallahi tallahi akwai ɗan kasuwan da 100,000 in ka bashi, Allah ya san yadda zai murtsaka in Allah yadda ya tafi. Kaga dai a wannan zamanin wallahi malam 100 ba komi ba ne. Ba za su yi ba. Ba za su yi ba. To in sun ga dama sun gyara, muna fatan mu babban mu fatan mu daman gyara, ba wanda ake so ya halaka. Amma wallahi tallahi da a ce ana zakka ta fi sabilillahi, duk waɗannan gaurayen da yanzu sun kare. Da ana zakka ta fi sabilillahi, wanda ya iya abin nan ɗin nan, kun san shi, kun yi shekaru da shekaru da shi a wuri gashi nan, wallahi ya kai ku bashi, ya kai ku ɗauka ku bashi, in dai imani ne da gaske kuke da shi. Ba dan uwanka Ahlus sunna ko da abun nan gashi nan yana ta fama, ya iya kasuwar, da zakkan miliyoyi a ɗauki abu a bashi na shekara ɗaya farak fa, ba an ce wai duk zakkan ma ka ɗauka ka bashi ba. Yanzu ku 10 da Allah kowa cikin zakkansa ɗari ɗari ya kawo miliyan guda, wane wannan zakka muka baka, muna fatan Allah ya sanya kasuwanka albarka. To wani in ba sa'a ba fa, wani in ba sa'a ba, idan ka ɗauki zakkan nan ka bashi, sai ya cire silifas kawai tsallaka titi ba dubawa. Malam murna na sa ka ga mutum ya zaga ban ɗaki ya ɗauki kujera ya je daban ya tafi ƙwarai da gaske. Kuma na tabbatar maka da cewa kaga duk wahalar azumin nan da aka yi, wani yanzu bayan la'asar yana cikin wannan rashi aka zauna shi ya ɗauka wani laifi ne aka gama jawabi, wannan miliyan 1 ne ka kabuna, duk yawun bakinsa sai ya ji ya dawo. Sai a sha ruwa ya manta yana hira yana saƙon zuci. Kuma wa'annan mutane darajanku a wurinsa, darajanku a wurin iyalin shi, darajanku a wurin abokan mutuncinsa, darajanku a wurin Allah, kai sai Allah kawai. Habba jama'a, wani irin musulunci, wani irin yan uwantaka muke yi iya na baki kawai? Fi sabilillahi jama'a, fi sabilillahi. Wallahi tallahi mu je mu gyara wannan abu. Mu je mu gyara wannan abu, muna so al'ummar mu ta yi kyau. In muna so mu yi kyau, ya ce ni ɗan kasuwa ne, haushi na suke ji, dole sai sun jawo shinka ai, dole ne ai, dole ne. Dole sun san ka kai ka ba su ba ka ba su ba, ka kai taimake su ba ka taimake su ba, dole sai sun jawo shinka kam, dole ne. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Yanzu fi sabilillahi idan wani ya je alheri sai ya mun ko yayi wannan ko sai ya maka kai da yayi alheri. Yanzu in yayi wancan ba dan uwanka ba ne, wallahi sai kai addu'a yayi alheri. To jama'a mu gyara wannan, shi yasa manzon Allah ya fara da su. Idza tabaya'tum bil ina, to aiki ya samu. Wa akastum aznabal baqar, kuka riƙe bindin shanu. Wasu malamai suka ce kuka riƙe kiwo gadan gadan, kowa ka taba shi ya buɗe gonan kaza, kowa ba fa kiwon laifi ba ne jama'a, ku fahimci wannan nuktan da kyau. Amma ya zama mutane sun shagala a wannan. Sai mutum ya ce maka na da gonan kaji kullum sai sun ci buhu 30, kullum sai sun ci buhu 30. To amma abin mamaki, ka ce jama'a za mu sake fentin masallaci, shine zai fara cewa ba kuɗi. Kai ka yadda kenan haka ne? Kullum za su ci buhu 30, Za a yi fentin masallaci, shi ya fara cewa ba kuɗi. Ko ba kwajin ana samun haka? Shi zai fara cewa ba kuɗi. Ya sai da shanu kaza, ya ɗebi kaza, amma an zo harkan addini shi zai fara cewa babu. Sai mutane su taru gari guda, homa ta kore su. Wallahi a wani garin an taɓa yin haka. Gari guda aka taru, alfuqara'u wal masakin wal aghniya wal muluk, duka aka taru, mota ɗaya ba wani za a saya ma balle wani ya bakin ciki. Kaga wata kil inni za a saya wa ko kai ko wancan, wani ce ai baya so in samu, wance ce ko wance ni baya so wance ya samu. Ga cewa za a saya wa Allah, addinin Allah za a saya wa, ce ba za ta yi ba. A gama kokuwa ta gagara. Jama'a kenan tun da homa ɗaya ta kada mu ba kuɗi kenan ko? Ta ba buhun siminti nawa ake sai da shi? Sun ce 4,000. Ba ko wani in ya fara gini sai an rufa. Ba kuɗi ko? Ba kuɗi? Akwai. ‘Yan uwa musulmai, ya manzo Allah ya ce idan kuka riƙe bindin shanu. To wasu ma da suka riƙe bindin shanun sai suka nausa daji. Ba zakka, ba sallah, ba azumi, ba ci, ba sha. Ko ba haka ba ne? Ba zakka. Manzo Allah ya ce wa raditum bizar', kuka yadda da noma. Zuciyarku ta shagalta da noma, kowa ka taba shi gona. Jama'a nan ma ku lura da kyau, noma abu ne mai kyau kuma a yi noma iya ƙarfi. Ana nufin aka shagalta da shi. Yanzu jama'a an taɓa yin tun da Allah halicce ka, ka taɓa jin a Najeriya shekarar ta yi tsadan taki irin bara? Ka taɓa ji? To wani kuma a lokaci ɗaya zai je sai buhu 100 duk zubar za ya ƙasa. Amma in ka je ka ce masa ba ka da masara, ya ce shi ma bai da sisi. Ko ba haka ba ne? Haka ne. Idan kuka yadda, yanzu ka duba abin da zai sa ka gane cewa Allah ya yi talala yana kallon mu ya ƙyale mu mu je mu yi. Da wurin da ake da ruwa da wajen da ba a da ruwa. Idan aka gama noman damuna to ko ina ya bushe. Wajen ruwa kawai sai dabbobi sai tsuntsaye. Ko? Kubewa ɗanya sai wata damuna ka sake ganinta. Isa sai a ta yanka a ajiye busasshiya. In za a yi biki ƙarshen miya ana ga an yi abin nan ta ji nama a yi ɗan busasshiyar kubewa. Ko ba haka ba? Yanzu jama'a akwai lokacin da za a yi ba ɗanyar kubewa? Ko lokacin da za a yi ba sabon tumatir, ba attaruhu, ba waye, kullum akwai. Ya nuna ana noma ina rani da damuna. To amma da lokaci ya nuna kenan noman ya zama double kenan. To amma da lokacin da ake rani zalla da damuna zalla da yanzu rani da damunan, wanne ne abincin kuma ya fi tsada? Ai double aka yi. Ya kamata kuma lokacin da abu yayi yawa sauƙi yake yi. Ko ba haka ba jama'a? Yanzu aka zo aka ce wannan wayar mutum ɗaya ne yake sarowa ya kawo su sai yana sayarwa 50,000 50,000. Sai aka samu kamar mutum 100 suka kawo, sai wani ya ce nashi 45 ne, sai wani ya ce nashi 40. Kana jin wannan zai ci gaba da sara 50? Ya isa. Ƙarshe sai ya ce nashi 39. Me ya kawo sauƙin yawa? To yanzu noma da rani, noma da damuna, tsada wuya. Ba abun duba wannan abu. Waraditun bizar. To duk noman ranin da ake kaiwa ya baka zakka a ranin nan? Don Allah ka faɗi mutum ɗaya da ya baka zakka a ranin nan. Ya ɗauki buhun shinkafa, duk noman da ake ya ɗauki zakka ya baka duk nawa? An yi masara, an yi kaza, wa ya baka zakka? To ba a fidda zakka a noman rani? Ana fidda zakka a noman rani. Wajib. Ana yi a damuna, ana yi a kaza. To ina suke? Wanda ya fi kamata ya shaida talaka ai. To talakan ga wani makwabcinsa babban manomi ne, Amma shi ko bai da kwano a gidansa. Ba a yi tambaya nan? Wa raditum bizar. Don Allah ya ce idan kuka yadda da gona, kuka riƙe noma hannu bibbiyu, kuka shagalta. Yanzu wani yanda ka san kullum ‘ya'yansa ma yaronsa kan jinjiri ya kusa manta shi. Wadda wallahi tallahi wani zai bar gidansa ya je a bakin kogi suna kokuwa da dorinan ruwa, a cikin ciyawa yake kwana. Allah na gaya maka. Don ka san ba noma mai cin rai kamar noman rani, saboda kana ga kana da control a kansa. Duk wannan yayi ma wata sai a garaje bai fidda zakka ba. Wata a yi garaje kullum baya za jam'i, ta'alim babu, mitin babu. To in baka samu wannan ba kuma an ce fi sabilillahi da sai ka bayar. Ko ya kamata in wani ka gagara yi, bayan da za yi dan adam iya abu duka. Ya kamata in ka gagara wannan to a samu kuma a nan kan kayi fice. Ko ba haka ba jama'a? Tunda ya je ya fara fama da dorinan ruwa da tsuntsaye da birruka ko, to an yafe masa na ya je ya ta fama da su. Ya gagara kwana a gidansa ko, to ya ci gaba. To ya kamata an ce fi sabilillahi to a ga ya bayar. To sai zama duka ya faɗi. Yanzu kaga wannan ya yadda da me? Ya yadda da noma kenan. Ubangiji ta ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun niqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Allah ne ya ce manzon Allah gaya musu duka, gaya wa kowa, idan dai iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da danginku da dukiyar da kuke tarawa da kasuwancin da kuke tsoron ya karye da gidajen zama ɗirka-ɗirka da kuke na hutu da alfarma, su kuka fi so a zuciyanku fiye da Allah da manzon Allah da jihadi, to ku je ku riƙe ‘ya'yanku da iyayenku da matanku da danginku da manya-manyan gidajenku da jarinku har Allah ya zo da al'amarin da zai zo da shi, ko ba zai muku kyau ba. Ba zai yi kyau ba. Jama'a, ba a taɓa yin zamani da mutuwa ta yi arha irin wannan zamanin ba, kuma zai ci gaba da yin arhan ne. Zai ci gaba da yin arha. Allah ya ji kan mai martaba Sarkin Funakaye. Na ji a rediyo an ce jiya ya rasu ko? A shekaran jiya ya rasu. To kafin shekaran jiyan da kwana ɗaya da ya rasu kenan, ya zo Gombe ya yi ta'aziyoyi, ya yi ziyarce-ziyarce da yawa. Kuma an yi hira da shi har ƙarfe 12 dare ya je ya kwanta bai ba tashi da shi ba. Kana jin wannan rashin lafiya ko lafiya? Ka ce mun lafiya. To ina yake? Kaga mutuwa ta yi arha kenan. Mutuwa ta yi arha. Yanzu ba a shekaru da yawa a duniya. Na farko kenan. In kaga mutu ya kai 70, to ya rungumi azumin Alhamis da Litinin da salati da kabbara da karatun Ƙur'ani, wallahi tallahi da ƙiyamun laili. Ba wani ce wanda yake ƙasa da haka ba kare ba, tafiya ta yi tafiya. Saura kaɗan. To yanzu ba a kaiwan ma 41 da biyu tafiya kawai. Hatsari, murɗan ciki, an kwanta da shi. Wani ya ce ka ana yana tsananin samun kuɗi. Malam, duk shekara sai an samu waɗanda suka je sabis 30, 40 wani abu wanda sun rasu. Ya gama sabis, ya ce ya gama makaranta, ya samu certificate na NYSC, sai me? Sai aiki ko? Allah ya ce to sai kabari. An yafi a irga. Ba matasa ba ne? Don matashi ya rasu, a dattijo min babu aula. Masu kuɗi nawa suka binne masu kuɗi bai zama musu izina ba. Masu kuɗi nawa suka binne masu kuɗi tare a gwagwarmayan komi ake yi. Wuf sai ya tafi, sai wani ma ya zo ya tafi, sauran wane da wane kuma bai zama izina ba. To idan mutane suka riƙe wannan, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ɗauko kaskanci ya ɗora wannan al'ummar. Yasa kace ga muke cikin kaskanci. Muna cikin kaskanci. Wani zai taho yankinka yayi arziki, yayi komai, har yayi gadara, amma kai duk giggiman birnin su ba ɗan yankinka guda ɗaya da yake da shago nashi na kansa, sai dai nasu, bai isa ba. Kaskanci ko ci gaba? Kaskanci. Ka duba yadda mutane suke cikin wulaƙantuwa. Ka duba yadda ake cutar da mutane musulmai a Palestine. Ka duba yadda al'umma take tashin hankali, fitintunu ta ko'ina. Wani bai san ina uwarsa ba, wani bata san ina mijinta ba, wani bai san ina babansa ba. Damuwa ta ko'ina, zillan da Allah ya tsaura mutane kaskanci inda suka yadda da wannan. In dai kuka bar jihadi don ɗaukaka addinin Allah, ba wai jihadi na azara takobi ba, in dai kuka ɗauki addininku a bayan hannu shine ba komi ba, kuka ɗauki mai ƙoƙarin addinin ma wawa ne, bai san komi ba, bai waye ba, shi ma dan bai samu kuɗi ba ne, shi ma kuka ɗauka awon nan gaba ɗaya wani shirme ne, to kaskanci zai dawo. Isa ai inda wanda zai ji tsoron wani tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wallahi wanda ba musulmi ba da ya kamata ya ji tsoron musulmi. Amma zai fito ƙarare ya nuna addini sai yi komai, ma musulmi tsoro yake faɗa, tsoro yake faɗa. Allah ya ji kan Alhaji Habibu Gado da masu an ce akwai ko ɗansa ko jikansa a America airport, kawai ya ce shi sai ya yi kiran sallah fa a wajen nan. Ce in fa ya ce kafin ma ya tare bakinsa ya doka ta, ko suka kama sahu shi da abokinsa. To sai da aka samu sahu ya kai uku, kowa ashe yana tsoron ya bayyana addininsa ne. Musulmi ne yake tsoron ce shi musulmi ne, yana ga damuwa ne. Wanda kuma addininsa ba addini ba, shi kuma zuwa ce ni ne. Musulmi ne yake ƙoƙarin girbe musulmi. Ya ga musulmi ya zauna ya haɗa mitin da wani ɗan uwansa musulmi, ya za mu yi mu ƙullawa na sharri, ya za mu yi mu girbewa ne, ya za mu yi mu hana shi ci gaba, ya za mu yi mu kawo masa matsala, ya za mu yi ƙulla masa fitina a gidansa. Kai billahi alladhi la ilaha illa huwa, musulunci ka kariya ne. Wallahi tallahi wannan ba musulmin gaskiya ba ne. Duk ran da kaga ka kira wani kun zauna kun kulla ku cutar da wani, na rantse da girman Allah daga ranar musuluncin ku ya tashi akan musulunci. Ka kiyaye ran da za a kira wani wai ka zauna kana tunanin ka kulla wani sharri musulmi dan uwanka ko wani dan uwanka Ahlus sunna, to daga ranar ka kade ka lalace kai kam. To ga musulmai suna cikin kaskanci. Idan wanda ba musulmi ya tashi an tiyo magana za ta iya hargitsa ƙasa, ba mai ce bar komi. Musulmi ba wanda ya isa ya ce komi, ba wanda ya isa, domin makaskanta saboda manzon Allah ya gaya musu hanya sun kauce wannan hanya. Wallahi manzon Allah ya ce Allah ba zai cire wa mutane al'umma wannan ba hatta tarji'u ila dinikum. Kaman ya nuna wa mutane kaman sun bar addini in suka rungumi wancan kenan, sai kun dawo layin addini. To wajibi ne akan mu duka mu yi tsayuwar mai daka, mu dawo kan daidai, mu dawo kan daidai in muna so mu yi nasara. Muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya ba mu iko mu dawo kan daidai. Yau ya zama kamar na mana shimfiɗa ne, bulaliyar kan hanya ne. Ya zama wannan shine shimfiɗan darasinmu in Allah ya yarda. Muna roƙonka ya Allah, abin da muka fuskanta na satuttukan da za mu yi, Allah ka samu yi su cikin aminci, cikin albarka, cikin samun gagaruman nasara. Kuma akwai ɗaya daga akwai ladaninmu na masallacin nan Ala Al-Mustafa ya haɗu da hatsari na wasu bayan Allah masu ƙwatan waya da suka sassare shi. Ɗazu ake gaya mun na zo nan. To muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Su kuma wa'annan kuma an ce a ɗan tsukin nan fa ƙarfe 10. Wa'annan mutane idan masu shirya ne Allah ya shirye da su, in ba masu shirya ba ne Allah kafi mu sanin me ya kamata kai da su. Shi kuma Allah Ubangiji ya yi masa, Allah ya tsare dukkan musulmi. Akwai kuma dattijon nan mai gadi a nan mai kula da masallacin nan, shi ma mahaifiyarsa ɗazu nake jin labari ta rasu. Muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya jikanta, Allah ya mata rahama.
Da dai duk wasu abubuwa da muke iya tunawa wayanda suka gabace mu, Allah ya yafe musu, da muke da sauran rayuwa Allah Ubangiji ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Akwai shi ma shugaban kwamitin ilimi wanda shi Al-Mustapha ɗansa ne, akwai kuma shi ma babbansa ko da ya rasu a cikin Ramadan, shi ma muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya ji kansa, Allah maɗaukacin sarki ya yafe masa. Ina ga kuma Allah da anan za mu yi matsaya, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa, tun Allah da nan kan za a ci gaba da karatu insha Allah ta'ala. Ina fatan Allah ya taimake mu.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. An yi lacca a matsayin buɗe karatu na wannan shekara, muna fata Allah ya saka da alkhairi. Hutun da aka tafi dama wani aikin aka tafi, tafsiri na Ramadan. Kuma alhamdulillah an gabatar da tafsiri, kuma Allah ya ba da nasara dukkan ɓangarori, musamman je wurin da muka fi bibiya, musamman karatu da malam yake gabatarwa. Alhamdulillah an samu nasara matuƙa, kuma an zuba karatu. Allah ya saka wa uwa da alkhairi. Da yawa da yawan masu halartar wannan majalisi a wajen da ake gabatar da tafsirin nan, fuskokinsu kullum da su ake gabatarwa, ba sa gajiyawa. Wasu kuma da ba sa iya halarta da jiki, daga zarar an buɗe waya sararin samaniya kawai za ka yi ganin su suna shigo. Wasu kuma suna bibiyan karatuttuka a shafukan da ake ɗora karatun, abin da ya shafi Facebook, WhatsApp da YouTube. Gaskiya mutane sun ba da matuƙar haɗin kai wajen sauraron karatu, muna fata Allah ya saka musu alheri. A wannan babi ba za mu manta da shi Alhaji Ibrahim White Library ba. Da muka zo za a fara aikin Ramadan, sai ce to me za a ba mu na data? Mun san ya mana alƙawarin data. Sai Malam Abdulrahman ya ce a ba mu 30. Aka zo aka duba 30, ina ga kwanan ta 24 ta ƙare. Shi shugaba sai ya ce gashi a sake ƙarawa, aka ƙara kuma aka ci gaba da ayyukan Ramadan. Dukan karatuttuka da dai malam ya gabatar a Ramadan, amma daga tafsiri zuwa durusu Ramadan da dukkan wasu dai abubuwa da ake gabatarwa na karatu suna nan, wasu an ɗora su a shafukanmu, wasu kuma suna nan su masu ɗaukan su kan tura mutane, ta yi wani ɗauko shi a yanar gizo ne kan ba shi wahala. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana ayyukan da muka gabatar. To, kamar yadda aka sani, shekara ta gabata bayan an dawo akwai aiki da aka ƙaddamar, kuma alhamdulillah aiki ya samu nasara kamar yadda muka gani. Ranar da za a rufe karatu an gabatar da aiki. Malam ya ƙaddamar da gidauniya ta tara kuɗi domin taimakawa da tallafawa, kuma gaskiya wannan gidauniya ta samu nasara. Kamar yadda aka gani, ranar da aka zo ake karkarewa, aka ce a bari mutane in an tashi a basu. Muke ta cewa dai a basu ana kallo, saboda akwai wa'azi sosai. Kuɗin nan kullum ake zuwa ake karɓan kuɗin mutane a gaban ana ta karɓa. Mu kuma ba mu ɗauki karatun nan don mu faɗa wa mutane cewa yau za mu raba kaya shi yasa muke ɗaukan karatu ba. Dama kullum ana ɗaukan karatun nan ana yaɗawa, ba wai don ranar kawai za a raba abu ba. To gaskiya fa'ida da tasirin da aka samu lokacin da aka zuwa nan, ma da ya tambaya na ce akwai kuɗi 200,000 da wani abu muka samu. To daga a gama zuwa ranar Lahadi mun samu kuɗi ya kusan naira 50,000. Kuma duk daga wayanda suke bibiya ne a midiya, su ne suka ga alkhairin abubuwan da aka yi, suka yi ta kawo gudunmawa. Daga nan kuma ranar Lahadi da aka je muka karatu a Mutanen Gabas, malam ya ba da umarni muka sayi abubuwan da ya kamata, aka je aka ba wa waɗanda ya kamata. Bayan nan daga baya akwai waɗanda suke ta zuwa, dama malam ya ce wasu ne daga baya za a tuna su, wasu kuma za su kawo kansu. Don wani gaskiya ya ji an yi ka manta da shi, kuma in ba a bashi ba zai zo, kuma in ya zo dole ka masa. To da yawa sun yi ta zuwa, haka aka yi ta fama a cikin Ramadan. Wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka wa jama'a. Ranar da aka gabatar da aikin nan, yadda na lura da mutane, kai ka ce kowa shi aka ba wa abun a ranar.
Ce shi aka bawa saboda murna da farin ciki da mutane suke. Gaskiya saboda nasara da wannan aiki ya samu, mu wato mun faɗa wa malam, muka ce masa, malam, insha Allah yaushe ya kamata a fara gabatarwa matakin kwamiti na karatu? Malam ya ce ai bakin rai bakin fama, tunda an dawo karatu kan to insha Allah a kaddamar da aiki, kuma a kaddamar da shi da sunan Allah. Muna fata wannan aiki da za mu kaddamar na bana Allah sa ya fi na bara.
Amin amin.
Don bariya da muka gabatar da aiki, tasirin shi na bana ya ninka ninkin ba ne.
Gaskiya.
Kuma wallahi mutane sun wanke zuciyarsu, sun ba da gudunmawa tsakaninsu da Allah. Wannan karon kuɗin da aka karɓa malam, mutum 200,000 aƙalla mu ce da 50 da aka samu. To duka abin da muka ƙididdiga muka ƙididdiga duka bai wuce mutum 80 ba ne suka ba da gudunmawa a dai iya abin da muka rubuta. Kuma a majalisar nan to na ce mutum 1000 suna zuwa, wataƙila wani zai mun gyara ko ya rage ko kuma ya ƙara. To kaga akwai waɗansu ma wataƙila suna son su taimaka amma Allah bai ba su dama ba. Muna fata wannan shekarar mun iya ƙoƙarinmu mu ba da gudunmawa, kada ya zama to cewa an bar mu a baya. Kuma akwai wayanda suka yi ta ƙoƙari, Allah ya saka wanda suke ta ba da naira 50 50 ɗin nan, su ma wanda suka ba da mai yawan Allah ya saka mu. Shi mai ba da naira 50 kullum ko zai ba da naira 50 kullum. To har sai Ramadan ta zo, har aka zo Ramadan shi ya gama nashi kuma cikin sauƙi. Saboda me yasa? Kullum yana ajiyewa, kullum yana ajiyewa. Allah kai alƙawarin naira 5,000, in ka ce ai saura wata 10, insha Allah wata 10 za ta yi. Da 5,000 din bai wuce ka cire su a aljihu ka kawo. Amma shi da ya alƙawarin 5,000 misali, sai na ba da naira 50, naira 100, don Allah da zai gama da wuri. In aka zo lokacin abubuwa sun fara tushewa, shi ba da matsala saboda ya gama shi. To muna fata don Allah wannan shekaran kar a bar mu a baya, kowa ya iya abun da zai iya yi ya ga ya ba wannan aiki gudunmawa. Lahi an ce mutum mutane addu'o'i da fatan alkhairi da suke yi bare misaltu ba. Kuma wallahi mu mun ga fa'idan addu'o'i da mutane suke yi musamman a cikin watan Ramadan. Muna fata Allah karɓa mana, Allah sanya mana mizanin lada. Da wannan nake cewa insha Allah aikin nan mun kaddamar da shi na wannan shekara, muna fata Allah sanya mana albarka baki da. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda Malam Ayuba ya faɗa, Allah ya saka da alkhairi. Ranar da muka rufe wancan gidauniyar, ina ga mutum biyu ko uku a waje suka same suka ce kai, suka ce bari Allah ya kai mu baɗi, wallahi haka suka faɗa. To Allah ya kawo mu kenan ko? Abin da za mu yi shine, ka san ya halatta a bayyana abu don ya zama wa'azi da izina. Da Allah ya yi magana masu ciyar da dukiya a fili da ɓoye. Mu abun nan so muke mu yi shi a buɗe, ba abu ne da muke so mu yi shi a rufe ba. Yawwa, yanzu Malam Ayuba zai ci gaba da abu nan. Allah ya kai mu sati zai zo ya karanta wane ya ɗau alƙawarin kaza, wane ya ɗau alƙawarin kaza, mai magana ma ya ɗau alƙawarin kaza. Na fata mun gane. Muna fatan kowa ya shiga ciki. Wallahi wani in yayi addu'a Allah ya karɓa. Kuma kai ko baka san me kai ba, kuma gaskiyar shi ne. Kaga abu da kake ganin sannan idan aka baka kunya 10 kaga ka rena su, in kai wasa sai su kore ka. Amma in dai kana ragewa, ko kunyar uku kake kasawa kai ɗaya ji a kwana 3 ba kai kunya ɗaya ba, wata za su kare. Yawanci abin da muka ta samun mishkila shine mutum in ce na yi alkawarin 5,000 sai ga habba wata 10 5,000 kuma menene, bai ankara ba, sai jana cewa sati mai zuwa za a rufe. Ga kayan sallah, ga shinkafa ta yi tsada, abuwa sai har ɗemar rasa inda zai yi. To amma kaga da 100 da 150 kuma da wata har ya gama, baka ga wani har ya gama da ya ga arha ya ci gaba da ƙara ba. To don Allah jama'a mu dage cikin abin da muke samu. Domin me? Yanzu cikin abin da muke samu in muna bara ko ga rayuwar mu bata kai ba, Allah zai cika mana lada.
Da muna fatan Allah madaukakin sarki ya bamu gagaruman nasaran da zai zama mana. Yanzu akwai wurare da yawa da sun yi koyi da aikin da muka yi, alheri ne a gare mu duka. Muna roƙon Allah ya taimake mu. To ina ga za mu yi addu'a. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wani bawan Allah da yake neman baran addu'a, wata wuta da ta kunnu a gidansa, Allah ya yayyafa mata ruwa, Allah ya masa mafita. Ubangiji ta'ala, muna roƙonka duk wanda yake cikin wata damuwa, Allah ka yaye masa. Shi al-Mustafa, Allah ubangiji ka bashi lafiya. Allah muna roƙonka duk wanda yake da wata buƙata ta alheri, Allah ka biya masa. Duk wanda yake neman Allah ya masa tsari da duk wani abu na shari, Allah ya tsare masa. Allah muna roƙonka waɗanda suka ba da gudunmawa daban-daban a matakai daban-daban, Allah ya musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Waɗanda suka ba da gudunmawa musamman a yatsa karatun na shi Alhaji Ibrahim, Allah ya masa kyakkyawan sakayya da alheri, Allah ya ƙara kamfaninsa albarka, Allah ya ƙara yaukakawa, Allah ya ƙara tsarewa, Allah ya masa tsakani da mu duk wani mugu. Ubangiji ta'ala, muna roƙonka wa'azzukan da muke, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Wayanda yake zuwa kunnuwan su ma, Allah ya sa su yi aiki da shi. Ubangiji ta'ala, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan iyayen iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan ƴan uwanmu. Mu kuma in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.